Gudanar da aiki. Nasararsa nasarar mu ce, faɗuwarsa faɗuwar mu ce. Da haka mu yi addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu baki ɗaya. Kuma ita hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON da ma na jihohin duka, mu sa su cikin addu'a. Kowanne Allah ya sa ya yi abin da ya kamata a samu nasara baki ɗaya. Yanzu da aka ɗebo alhazai baki ɗaya, ai kowa yana jin daɗi. Ba rafa yanzu muna gun nan jirgi na sauka. Muna nan muna waya da wasu ya za a yi su zo. Kwarai da gaske. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, mu ta yin addu'a, Allah sa mu nasara akan komai baki ɗaya. A lokacin da ka shiga ɗawafi da ka ga taron cincirindon jama'a ka tsorata, kar ka tsorata, yi addu'a Allah ya sauƙaƙa maka ɗawafin, za ka sha mamaki. Za ka ga ka gama cikin sauƙi. Haka in ka shiga sa'ayi ka ga abin haka, roƙi Allah, Allah ya baka iko ya sauƙaƙa maka, za ka ga cikin ikon Allah abin ya zo da sauƙi. As I mentioned, when you went for tawaf, you saw many people there. You are afraid. Don't worry. Make a prayer there. Ask Allah subhanahu wa ta'ala to make things easy for you, and you find it very easy. Because Allah is the one who simplify things. So this is what we can say. May Allah subhanahu wa ta'ala protect our country. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for us to have a peaceful and successful and Hajj mabrur, mabrur, inshallah. May Allah accept all our supplication. Allah ya karɓi addu'o'in mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon yin aikin haji mai sanyi, aikin haji karɓaɓɓe, aikin haji wanda yake dukan mu za mu dace. Labbaik Allahumma labbaik.
Akramakallah, akwai 'yar tambaya da nake so na yi.
To.
Game da Arafa ɗin, tun da gashi muna sa rai gobe insha Allahu.
Na'am.
Shin akwai wani waje da ya kamata mutum ya fuskanta ne lokacin da yake addu'o'in, ko kuma ko ina zai iya fuskanta?
To lallai abin da ake so idan mutum ya miƙe gobe a lokacin addu'a a filin Arfa, ana so ya kalli alƙibla. Ko da dutsen Arfa yana bayanka, muhimmin ba shi ne kallon dutsen ba, muhimmin shi ne kallon alƙibla. If you are at Arafat ground, the most important for you is to face Qibla. Even if the mountain of Arafat is going to be behind you, no problem. The most important is for you to face the Qibla. That is the most important. Inshallah.
Barakallahu fik. Muna godiya ƙwarai da gaske. Barakallahu.